Ta Riyadul Qur'an, kana iya cewa kusa rabin waɗanda suka amfana da ita mutanen Jamhuriyar Nijar, wanda wannan makaranta kuma har suna da ɗalibai suna ta fafatawa suna karatu a ciki. Sannan sai ni da nake wani babban abin da shehu malami da ke shigo, Profesa Salisu Shehu. Profesa Salisu Shehu tsohon malamin makaranta ne matakai daban-daban. Ni ma malami ne ya karanta, malami na ne ya karanta da ni a makarantar sakandare, kuma tun daga nan har ya kai matsayin lecturer a jami'a, har yau vice chancellor ne. Shi ne wanda shugaban babban jami'an nan ta Al-Istiqama wacce take Sumaila a nan cikin jihar Kano. Bayan haka shi ne mataimakin sakatare general na wato Supreme Council for Islamic Affairs, wacce mai alfarma Sarkin Musulmi har yanzu shi ne yake jagorantar ta. Lokacin da muka je gaban shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu, ya yi shugaban ƙasa jawabi. Saboda yadda jawabin ya kama hankalin shugaban ƙasa na hatsarin wannan yaƙin da ake ƙoƙarin a ingiza shi shiga. Shugaban ƙasa da mintunan da aka bashi suna karewa ya ce, "Ni da kaina na ƙara maka lokaci saboda ina so in ji bayaninka." Kuma ya gayyace shi taron da za a yi na ECOWAS, ya ce, "Ka zo ka yi bayani, sauran shugabannin ECOWAS su ma su ji irin jawabin nan da na ji wato awar da wuri." To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara masa jagoranci. Ni mai magana, ni kuma ni ne almajirin su gaba ɗaya, Muhammad Kabir Haruna Gombe. Ga na tsaya daga nan gurin sai mu samu waɗanda za su ƙarisa. Su waɗanda su suka tsara, ga ɗan wani yana shigowa, za a yi mana bayanin su daga baya, kuma gudunmuwar da suka bayar na ganin wannan taro da muke a halin yanzu karan kansa ya samu nasara. Allah ya samu dace. Sunana Muhammad Kabir Haruna Gombe. Darakta ne a fadar shugaban ƙasar Najeriya. Suna daga cikin waɗanda suka yi tsare-tsaren wannan tafiya da har waɗannan maluma suka taho wannan wuri. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan kuma shi Alhaji Mele Kyari da na ambata ɗazu, shi ne wanda shugaban ƙasar Najeriya ya ɗora wa nauyin tabbatar da dukkan tsare-tsaren wannan tafiya daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta, ta samu nasara cikin yardar Allah madaukakin sarki. Kamar yadda na ambata, ni ne sakatare na ƙungiyar Izala na tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi.